Saboda haka in baka yadda sabon annabi masu gaskiya ba ne, to kai makaryaci ne kuma zindiki ne kai. Haka Qur'ani ya faɗa. Allah ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana, ai waɗanda suke zaune a cikin garin Madina suka gabata da imani min qablihim, kafin masu hijira su yi hijira, yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son waɗanda suka hijira zuwa gare su. Shi yasa sabon annabi suna son junansu, ba sa kiyayya da junansu, ba irin malaman munafurci na yau ba, malaman annamimanci yancin kafa ba, malaman munafurci. A samu annamimiyar majalisi, a samu munafukar majalisi tana cin kafan malaman sunna a jihar Bauchi, tana fada da sunna da ɗaliban sunna a jihar Bauchi, da suna tana karantar da mutane, amma ba ta da aiki bana fada da sunna, ba ta son ma ɗalibai, ba ta son malaman sunna. Kuma ya akan wai tana kiran kantar suna wai majalisin addini, majalisin munafurci ne. Tana nan a titin Federal a nan jihar Bauchi. Munafukar majalisi, majalisi ce wacce ta fitar da take so ta fitar da ta'assubanci da munafurci. Ka san wani haɗin kai suka yi, munafukar majalisi wani haɗin kai suka yi, suna so su fitar da wani tsari wai a jihar Bauchi da Najeriya duk wani wanda ya je yi karatu idan dai ba jami'atul islamiyya a wajensu ya je yi karatu ba, to su a wajensu ba malami ba ne. Cif! Allah ya shirye ku. Sai idan mutum ya je jami'atul islamiyya na Madina ya yi karatu tukunna kafin yake zama malami a wajen ku. To ku gaya mana, Imamu Abu Hanifa ya kai ya zama malami a Madina ya yi karatu? Imamu Ahmad bin Hanbal a Madina ya yi karatu? Imamu Ahli Sunna wal Jama'a a Madina ya yi karatu? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani a Madina ya yi karatu? Ko a Syria a wajen babansa? Imamu Al-Bukhari a Madina ya yi karatu? Wai a Madina ya karatu? Ibn Shihab az-Zuhri a Madina ya karatu ko Bature ne? Imam Muslim an-Naisaburi shin a Madina ya karatu? Imam Tirmidhi a Madina ya karatu? Kabilanci a cikin karatun addini, munafukar majalisin nan ta samar da kabilanci a tsakanin malaman addini, wai duk wanda bai je karatu a Madina ba, wai su a wajen su ba malami ba ne. To ku daina ɗaukan Ibn Taymiyyah matsayin malami, ku daina ɗaukan sa matsayin malami dan bai je Madina ya karatu ba, bai je Madina ya karatu ba. Ku daina ɗaukan sa matsayin malami. Munafukai masu ci da addini. Ga Sheikhul Allama Albani na ƙasar Albaniya, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. Shin Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani a Madina ya je karatu ko kuma ya tafi Madina ne a matsayinsa na malami? Wallahi a malami ya je Madina. Kenan yau munafukar majalisi ta jihar Bauchi da munafukan malaman Najeriya waɗanda suka je mene, suka je Madina suka yi karatu suka dawo, suke so su mai da duk wanda bai je Madina ya karatu ba malami ba ne a wajen su. Wallahi wannan ta'assubanci ne, ba addini ba ne, ba addini ba ne wannan. Waye ce dole sai ka je Madina kai karatu kafin ka zama malami? Ko kawo hadisin da Annabi ya faɗa haka, ku kawo. Imam al-Baghawi ya taba zuwa Madina ya karatu ne? Imam al-Baghawi wanda ake kiransa da suna wanda ya farfado da sunna bayan mutuwarta, ya sha wahala. Imam al-Baghawi har ya rasu ko aikin haji ba bai taba zuwa ba, ko aikin haji bai taba zuwa ba. Yayi aiki wa sunna, mai littafin sharhu sunna, mai tafsirin ma'alimut tanzil, ya taba zuwa Madina ya karatu. Kenan a lissafin wayannan munafukan malaman da munafukar ƙungiya wacce ta hada munafurci da ta'assubanci da kabilanci na cewa sai idan ɗalibi yayi karatu a Madina kafin suke ɗaukar sa matsayin malami. Duk wayannan ba malamai ba ne a wajen ku ko? Su ba malamai ba ne a wajen ku. Sai wanda ya tafi Madina ya je karatu shine malami. Wanda bai je Madina ba ko yana tafiya karatu na fita a jikinsa shi ba malami ba ne. To ku faɗi, Sheikh Mahmud Gumi ya je Madina yayi karatu ne? Sheikh Sama'ila Idris ya je Madina yayi karatu? Wallahi duk cikin ku babu wanda ya aiki wa addini irin aikin da wayannan mutum biyu suka yi a Najeriya. Dukan ku, duk masu wannan ƙaryan takardu din da professor da doctor din da koma wane ne, wallahi har yanzu baka yi aikin da Sheikh Sama'ila Idris ya yi wa addini ba a Najeriya.
Wallahi baka yi ba, kuma kai wasa har ka mutu ba za ka yi ba. Saboda shi damuwarsa sunna, damuwarsu fada da bid'a, damuwarsu kafa gaskiya, damuwarsu ba mere ba a'a wani dan jami'an mu ba ne, wani bai karatu a jami'an mu ba, wani na group din mu na Madina, wani baya group din mu na Madina, saboda munafurci da cin kafa. Munafuncin ku da annabimancin ku shi dai kashe ku. Shi yasa kaga wannan group a group din ƴan Madina, group din ƴan Misra, group din ƴan Tunisia, group din ƴan Niger, group din ƴan kaza, wallahi ba abin da zai haifar sai munafurci. Munafurci. Malami ya je yayi karatu ya dawo ya karantar da al'umma kawai. Ahlus sunna ne, ahlus sunna ne. Malaman sunna sun koyar da shi, malaman sunna sun koyar da shi. Wannan shine abin da muka sani a hannun magabatan mu. Amma yau munafukan malamai, annabimai, ƴan kabilanci a cikin karatun addini, ƴan sa ta'assubanci a cikin karatun addini, yau sun zo sun gurɓata karantarwa a Najeriya. A'a, in ka faɗi gaskiya, in kai ba ɗalibin Madina ba ne, kai ba khirrijin Madina ba ne, to ba za su yadda ba. Duk iliminka idan kai baka fito daga Madina ba, a banza suke kallon ka. Sai ce a group ɗinsu ne na mutanen Madina. Mala'iku ne suka sako a jami'atul Islamiyya suka karanta da ku ko malamai ne? Wai ku faɗi Ibn Taymiyyah da ya zamo malami wanda al'umma ta amfana da iliminsa duk duniya ta yadda malami ne. A Madina ya karatu? Sheikh Nasiruddin Albani a Madina ya karatu? Imamul Huwaini da ya rasu, malamin hadisi wanda duniya take sara masa, a Madina ya karatu? Eh? Sai idan mutum ya je Madina tukunna kafin yake zama malami a wajen ku? Waye saukar da wannan wahayin? Waye faɗa? A ina manzo Allah ya faɗi wannan? San zuciya da munafurci da annamimanci da cin kafa shine kawai. So kaga wannan matsalar cewa su wane khirijan Madina ne, su wane khirijan menene Misra ne, su wane khirijan Tunusiya ne, su wane daga Niger suka fito, su wane daga kaza suka fito, su wane daga Ghana suka fito, su wane a kaza suka yi karatu. Wallahi tallahi a Najeriya idan ba a magance ta ba, za ta koma tana cin ahlus sunna. Saboda manya-manyan bijimayen munafukan malaman da suka hada irin wannan group din suna nan suna sanya ta'assubanci. Duk abin da wani malami zai faɗa idan dai bai fito daga jami'ar su ba, to ba gaskiya yake yi ba. Ƴan Madina sun ja yaran su, su ne suke kan gaskiya. Wanda suka yi karatu Misra suna da group ɗinsu, su ma su ne akan gaskiya. Ƴan Tunusiya sun ja nasu, ƴan Nijar sun ja nasu. Ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi kowa zai je gaban Allah. Idan wannan shine aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muku ku yi lokacin da kuka je kuka karanci addini kuka dawo, wallahi tallahi za ku je ku yi bayani gaban Allah. Za ku je ku yi bayani gaban Allah. Yawa. Shi yasa kaga forum, na rantse maka da Allah, forum na malamai da kake kallon shi ba wani alheri a cikin sa banda sharri. Sharri ne tsagwaran cikin sa. Ba wani forum da za a hada shi na malamai wanda zai yi zama alheri wa al'ummar musulmi, sai ka samu munafurci, sai ka samu annabimanci, sai ka samu cin kafa. Sai ka samu cin kafa. Malamai sun zama munafukai, malamai sun zama annabimai. Tir! Kana iya karantawa ka buɗe, amma kai annabimi ne. Kana iya karantawa ka buɗe, amma kai munafiki ne. Wallahi kai asara. Wallahi kai asara. Wallahi kai asara. Yawa. Irin wannan munafurcin wanda ba kirrijin Madina ba ne, ka san yana cikin dalilan da ya saka wasu ɗalibai da yawa aka sa musu katanga lokacin Sheikh Albani Zaria yana rayi, aka sa musu katanga da shi akan karantar da su. Su je su ɗauki alkhairi da dunzurutun ilimin da Allah ya ba wa bawan Allah nan. Aka katange su da cewa bai yi karatu a Madina ba, kawai dan zafin kai ne, bai san ilimin hadisi ba, bai yi kaza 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 ba. Wallahi da haka aka bakanta shi a cikin zuciyarsu, sai da ya mutu suka gane bai wanda Allah ya masa. Ga irin ta nan. Ka je ka gama karatunka na digiri din a Madina, ka dawo ba abin da ka tsina wa addini, ka cika Larabawa a banza, kuma Allah zai tambaye ka akan tumbin da ka zo ka tara. Allah zai tambaye ka akai. Yawa. Malam, karatu ne fa za a ɗauke su a Madina, karatun nan kyauta ne, littafi kyauta, baka biyan kuɗin makaranta, a maka kuɗin jirgi kyauta, a baka jallabiya kyauta, ka ci kaji kyauta da sunan da ka zo ka karantar da aƙida, da ka karantar da tauhidi. Amma sai su zo su buge karantar da tauhidin ba za su yi ba, karantar da aƙidan sai sun ga dama. Masu ɗan dama daman fa kenan, banda masu ci da addini. A hakan ma mutum za a sallame shi ya zo ya haɗa alaka da mu'assasatul khairiyya, Suna ɗaukan kuɗi na masallaci su bashi ya gina ya ci, a bashi kuɗi ya gina makaranta ya ci. Duk wannan bai ishe su ba, kuma ya zo karantar da addinin bai yi ba. Asali an ɗebi kuɗin al'umma ne fa. Jami'atul Islamiyya da kake kallo, kuɗin sadaka ne yake tafiyar da ita. Kuɗi ne na al'umma ake ɗauka a karantar da ku, akan ku zo garuruwan ku, ku zo ku yada addini. Ka ci naman kaji, ka tara tumbi, ka yi bulbul, ka dawo karantar da addini ya fi ƙarfinka, sai ka buge da neman aiki, ka zo ka tara tumbi a gaba kana nishi da kyar. Ka ce Allah ba zai tambaye ka ba kan wannan? Akan me aka ɗauke ka aka baka abin nan, aka baka minha? Ka samu minha ne akan me? Ka je ka yi karatu, ka zo ka karantar da addini. To amma babban abun bakin ciki, malam, shine babban abun bakin ciki da tashin hankali, ka je ka yi karatu kyauta. Ba wani dan jami'atul islamiyya da ke biyan kuɗin makaranta, mu mun san wannan sarai, kuma ka san mu ba ma cikin wanda zaka mana ƙarya. Kyauta ka je kai karatu a jami'atul islamiyya, naira baka biya ba, babu naira ubanka a ciki. Yawa, ko kuɗin mota halan ta ɗauro ubanka bai taɓa baka ba. Kyauta ka je kai da kuɗin Larabawa, ka ci shinkafansu, ka ci namansu, ka ci mene, ka ci komi nasu. In za ka dawo masu biya ma kuɗin jirgi ka dawo. Kai, in ma kana da in ka cika takarda har a ce ka ɗauko matanka ka zo da ita, duk kyauta kuka yi don ku zo ku yi aiki wa addini, ku yada addinin musulunci. To amma wannan fa bai ba ku dama ku yada addinin ba, a'a, cin kafan addini shine aikin ku. Kun je kun gama cin abincin Larabawa, kun cinye kajinsu a banza, kun tara tumbi, kun yi teɓa, kun zo kuna nishi da ƙyar. Ku bar mutane su karantar da addini ko munafurci yaƙi. Ku ba ku je kuka karantar ba, ku ba ku je kuka karantar ba. Nahika fa akwai malamin da ka samu ya gama jami'atul islamiyya, yana cikin du'at, an ɗauke shi a cikin du'at. Duk shekara ko duk bayan wata 6 ko duk bayan wata 3 ana tura masa da kuɗi akan ya dinga shiga ƙauyuka yana yin mene, yana musulunta da mutane. Wallahi baya zuwa, kuma na cin kuɗin. Duk wannan abubuwan mun sani. Bari ka ji, car muke kallon kowa. Yawa, ya je ya karɓo kuɗin Larabawan, aikin addinin baya yi. Kuma masu aikin addinin matasa sun taso suna karantar da addini, shi bai da aiki sai fada da su. Yawa, Allah ya ce a'a, yan zafin kai ne, yara ne yan taratsi, ba su yi karatu ba. Kai da kaje kai karatu, me kai wa addinin? Me kai wa addinin? Wai me kai wa addinin? Banda munafurci, banda yawo da katon ciki kana nishi da kyar, me kai wa addinin? Me kai wa addinin?
Dama malam, shi wannan wanda ya ɗabi'a sa ne, saboda akwai lokacin da babban limamin ƙungiya na jiha ya taɓa ce wai bai kamata a ce babban limamin ƙungiya na jiha kasance bai taɓa yin wani jami'a.
Eh. Eh. Bai taɓa yin wani jami'a ba. Oke, tsakaninsu ma ya taɓa cewa a garin nan babban limamin ƙungiya na jiha bai kamata a ce bai taɓa yin wani jami'a ba. Sai mutum ya yi jami'a ne ya zama malami? Malamai nawa Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu su a ƙasar nan ba su yi jami'a ba?
Shi ne har ɗansa ya masa martani sosai, ya zama abin ya yi zafi.
Abin ya yi zafi, sai ɗan limamin ƙungiya na jiha wanda ya rasu ya yi martani ma wannan munafukar majalisin, har suka zo suka ɗaura gaba a tsakaninsu. Dama cin kafa a tsakaninsu da munafurci, ai shine muke cewa forum ɗin ba ta da amfani. Munafurci ne kawai da cin kafa. Kowa ya yi karatu ya je karanta da addini mana. Shine ka gani? Shin yanzu ga Sheikh Abdulrazak ya yi fanka, gaya mana wani jami'a yi, kuma zai karantar da kai, karantar da malaminka. Wallahi yawa, ga irin su Sheikh Algarkawi, wani jami'a yayi? Ga su Sheikh Malam Musa Luko, wani jami'a yayi? Ka faɗa. Amma malami ne yana karantar da al'umma. Ka faɗi Sheikh Usman bin Fodiyo wata jami'a yayi? Faɗa mu ji. Abdullahi kaninsa wani jami'a yayi? Faɗa mu ji. Munafukai. Sheikh Sama'ila Idris wata jami'a ta yayi? Malamin fikihu ne, malamin hadisi ne, malamin waƙe ne na adabi. Sheikh Sama'ila Idris, to ka faɗi wata jami'a yayi? Faɗa mu ji. Kin Allah, malaman da suka yi aiki wa addini yawa, kun zauna banda cin kafa da munafurci ba abin da kuke yi. Shi yasa kaga wannan munafukan majalisin ta jihar Bauchi, na rantse maka da Allah, insha Allah ta'ala Allah sai ya kawo ƙarshen ta in Allah ya yarda. Wallahi idan ba su gyara halin su ba, in ba su gyara halin su ba, wallahi tallahi Allah sai ya kawo ƙarshen su. Dai dai wallahi tallahi Allah zai yi da su. Wani ba kharijin Madina ba ne, ai bai yi karatu a Madina ba, ai bai yi kaza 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 ba. Sai idan mutum ya yi karatu a Madina tukuna ya karanta da addini, saboda munafurci.
Da annamimanci. Ina fa gaya muku, takan kai matakin da mutum zai je ya zauna a Madina shekara 4, ya gama digiri, yana cin kajin Larabawa da namansu, shinkafa, kaza, shayi zalla, in ji Hausawa da fada. Ya tara tumbi, ya yi teɓa, yana motsi da ƙyar. Ya dawo cikin ku 'yan Najeriya yana muku kallon banza, alalin da kuɗin sadaka aka ciyar da shi, aka shayar da shi, akan ya zo ya karantar da addini. Irin wannan karatun da muke shi aka ce masa ya zo ya karantar, ya ilmantar, ya ilmantar, amma ba zai yi ba. Sai ya zo ya buge da neman aiki, ya nemi aiki, ya zo ya baza tumbi, ya ci gaba da ciyarwa, yana auren matan da yake so, yana tarawa a gida. To daga nan kuma me zai biyo baya? Ya bar masu karantar da addinin mana su karantar da addinin. A'a, bai isa ba. Sai mene? Sai mummunar hasada, sai bakar gaba, sai shigo da ita. Yawa, sai fara cin kafan ɗalibai masu karantarwa, masu karantar da tauhidi yana faɗa da su, masu karantar da aƙida yana faɗa da su. Duk wani ɗalibin ilimi mai ƙoƙari akan karantar da sunna, to sai sun zage shi. Ai bai yi karatu ba, ba khirrijin jami'atul islamiyya ba ne. Trash mala. Yan jami'atul islamiyya suna cewa wane bai jami'atul islamiyya ba. Yan Misra suna cewa wane ba Misra yayi ba. Yan Tunusiya suna cewa ba Tunusiya kai ba. Yan Nijar suna cewa ba Nijar kai ba. Haka ake addini? Wai magabatanmu na ƙwarai ka faɗi su wasu jami'o'i suka yi. Yawa. Ilimi na wanda ya aiki da shi ne. Abinda ka samu ka roki Allah ya sa maka albarka a kai, ka ji tsoron Allah. In baka ji tsoron Allah ba, in baka ji tsoron Allah da abin da ka koya ba, wallahi tallahi zaka mutu ka je ka da Allah. Wannan shine. Saboda haka wannan magana da kake kallanta na maganan wane dan jami'a kaza ne, wane dan jami'a kaza ne, wane dan jami'a kaza ne, da a Najeriya an yi wannan jahilcin ta dan mutu. To yanzu wasu wawayen khirrije wanda ba su da wayewa, wanda suke fitowa daga cikin jami'o'i, suna so su dawo da wannan jahilcin, suna so su dawo da ita. 'Yan Madina su ware kansu, 'yan Nijar su ware kansu, 'yan Ghana su ware kansu, 'yan Kwatano su ware kansu, yawa, 'yan mene, 'yan Misra su ware kansu, 'yan Libya su ware kansu. Shi ba jami'an kaza yi ba, ai bai yi jami'a a wajenmu ba, ai wai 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 wai. A malaman sunna sun karantar da shi, yayi karatu, magana ya kare, yana karantar da sunna, shikenan magana ya kare. Yakfina ay yakuna min ahli sunnati wal.